Kotun Amurka ta soke dokar da shugaba Trump ya kafa da ta haramta wa 'yan ƙasashen 39 'yancin zama Amurkawa. Shugaba Putin na Rasha ya fatali da tayin da takwaransa na Ukraine ya masa na ganawar keke da keke. Kotun Mali ta ɗaure wani Bafaranshe da ta zarga da leƙen asiri. Wata kotun tarayya Amurka ta soke dokar da gwamnatin shugaba Donald Trump ta kafa wadda ta haramta wa 'yan ƙasashe 39 'yancin zama Amurkawa masu asali daga Afirka da Asiya da Latin Amurka da kuma Gabas ta Tsakiya. Alƙalin kotun John McConnell Jr. ya ce dokar ta Mr. Trump ta jefa rayuwar baƙi 'yan ƙasashen waje mazauna Amurka cikin haɗari da fargaba sakamakon tsaurinta, inda kuma ya zargi hukumar kula da shige da ficen ƙasar da yi wa doka karan tsaye. Wannan hukunci da kotun ya haramta gwamnatin Amurka daƙile ƙoƙarin baƙin haure masu izinin shiga ƙasar damar neman takardun zama 'yan ƙasa ba tare da la'akari da tushensu ba. A makon gobe ne shugaba Xi Jinping na China zai kai ziyara Koriya ta Arewa kamar yadda ƙasashen biyu suka sanar a wannan rana ta Juma'a, kuma ziyara irin ta farko kenan cikin shekaru 7. Daga cikin manufofin da ziyarar ta ranakun Litinin da Talata, hadda batun ƙara ƙarfafa sha'anin tsaro tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna da suka mallaki makamin ƙare dangi na nukiliya. Sanarwar da kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Mao Ning ta fitar, ta ce batun tabbatar da tsaron yankin na cikin abubuwan da shugabannin ƙasashen biyu za su tattauna a kai a yayin ziyarar. Wannan na zuwa makonni kalilan bayan da shugaba Xi ya karɓi bakuncin takwarorinsa na Rasha da Amurka, wato Donald Trump da kuma Vladimir Putin, a jere a birnin Beijing. A baya bayan nan ne shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa ya tallafa wa aminiyarsa Rasha da sojoji da makaman yaƙi domin ci gaba da gwabza yaƙi da Ukraine. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi fatali da tayin da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi masa na ganawar keke da keke a ƙoƙarin lalubo hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu ke gwabzawa yau fiye da shekaru 4. Mr. Putin ya ce babu wani alfanu da ganawar gaba da gaba tsakaninsu za ta haifar. Hasalima babu da'a cikin gayyatar da Mr. Zelensky ya masa face rashin kunya da yaudara da kuma tsaurin ido. Matakin na shugaba Putin na cikin jawaban da ya gabatar a taron tattalin arziki na duniya da ke gudana a birnin St. Petersburg, wanda ya samu halartar wakilai daga ƙasashe 130 na duniya. A ranar Alhamis, shugaba Zelensky na Ukraine ya miƙa goron gayyata ta wannan ganawa ga shugaba Putin, wadda ta samu karɓuwa matuƙa daga ƙasashen yamma, ciki har da ƙungiyar tarayyar Turai EU da kuma shugaba Donald Trump na Amurka, wanda ya ce tabbas gagarumin ci gaba ne matuƙar Putin ɗin ya aminta da yin tozali da abokin gabarsa Mr. Zelensky. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Juma'a ce wata kotun ƙasar Mali ta zartar da hukuncin ɗauri da kuma tara ga wani ma'aikacin ofishin jakadancin Faransa bayan zarginsa da laifin leƙen asiri da kuma ƙulla maƙarƙashiyar gurgunta tsaron ƙasar. Bafaranshin mai suna Yan V mai shekaru 20 ya shiga hannun jami'an tsaron Mali a ranar 13 ga watan Agustan 2025, inda yanzu aka haramta masa shiga ƙasar baki ɗaya. Tun a shekarar 2012 Mali ke fama da tashe-tashen hankula na hararen ta'addanci daga ƙungiyoyi masu alaƙa da Alƙa'ida da IS, har ma da wasu ƙananan ƙungiyoyi na cikin gida. Yayin da gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin jagoranci Assimi Goita ta juya wa ƙasashen yamma baya, musamman ma uwar gijiyar ta Faransa, tare da rungumo Rasha a matsayin abokiyar ɗasawa, to amma har yanzu bata sake zani ba kan batun ƙalubalen tsaro. Wata kwatar birnin London na Ingila ta samu wasu mutane biyu 'yan ƙasar Romania da laifin kai hari kan wani ɗan jarida ɗan asalin ƙasar Iran mai suna Puriya Hasirati bayan farmasa har gida a shekarar 2024. Mutanen biyu da suka haɗa da Nandito Badiya mai shekaru 21 da kuma George Stana mai shekaru 25 za a yanke musu hukunci a ranar 3 ga watan Yulin gobe, kamar yadda babban jami'in gabatar da ƙara mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a Birtaniya Frank Ferguson ya tabbatar. A cikin watan Disamba 2024 aka kama mutanen a ƙasar ta asali ta Romania, sannan aka miƙa su Birtaniya domin fuskantar tuhuma da kuma hukunci. Ko da yake 'yan sanda sun ce mutum na uku da ake zargi har yanzu yana Romania sakamakon wata tuhuma ta daban da yake fuskanta a can. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za ku ji cewa a wannan Juma'ar ce shugaban gwamnatin sojin Nijar ke kammala ziyarar aiki a ƙasar Turkiyya bayan da ƙasashen biyu suka sanya hannu kan yarjejeniya a fannoni daban-daban. Muna tafa da takaitattun labarin wasanni, shirye-shiryen darasin rayuwa da kuma lafiya jari za su biyo baya. Amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau. To a Najeriya dai sabon rikicin manoma da makiyaya ya haifar da asarar rayukan mutane 11 a ƙaramar hukumar Darazo tare da ƙona gidaje sama da 150 a jihar Bauchi kenan. Wakilinmu a jihar Bauchi da ke shiyar arewa maso gabas, Aliyu Muhammad Waziri, ya duba mana matakan da mahukunta ke ɗauka bayan faruwar lamarin a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Rikicin ya faro ne daga inda wasu makiyaya suka kai farmaki wa wasu manoma a ƙauyen Lanzai da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar ta Darazo yayin da suke aikin zuba taki a gonakinsu. Wannan shi ya fusata matasa daga garin na Lanzai suka je ɗaukar fansa a ƙauyen Dosho, inda Fulanin suke da zama, suka cinna wuta wa gidajensu da lamarin ya kai ga asarar rayuka, inda da farko aka samu rashin mutane bakwai kafin daga bisani alƙaluma suka gwada 11 ne da kuma akalla gidaje sama da 150. Kan haka ne kuma gwamnan jihar, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci hakan ba.
Mutanen Darazo mun zama ba mu da tausayin juna. To gwamnati ba za ta yarda da wannan ba. Ba zan yarda da wannan cin kashi ba. Wallahi ba zan yarda ba. Duk wanda ya ɗauki hukunci a hannunsa to bai adalci ba. Ko an saba maka kasan akwai hukuma, sarki ya yi magana. Amma har 'yan sanda an kashe a ƙasar nan. Wa'yansu wuri suna fama da bandits. Amma abin da yake faruwa na Darazo shine 'yan gida ne suke kashe kansu. Ina jin akwai ƙarancin hukunci, shi yasa ake cin kashi. Amma a ce an ji an ƙona gidaje kusan 50, sarki ya ce ma 150, kuma kowa ya ja daga. To ko a zamanin da fa ba a yin haka, to ba zai yiwu ba.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Bauchin ta aika da jami'anta zuwa garuruwan na Lanzai, Dabo da Dosho domin tabbatar da zaman lafiya a yankin, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchin, Sani Omolori Aliyu, ta bakin kakakin rundunar SP Nafiu Habib ya bayyana.
In Allah ya yarda za a ci gaba da duk mai yiwuwa don tabbatar da an samu tsaro kamar yadda aka saba, da jama'a su ci gaba da tafiyar da al'amuransu na yau da kullum yadda suka saba. Sannan kuma ya ƙara da cewa wannan mataki ne da za a iya shawo maganin shi idan an kai shawo kan shi idan da an kai zuciya nesa. Ya yi kiran jama'ar wannan garuruwa da cewa a daina ɗaukar doka a hannu kuma ake ba ma jami'an tsaro haɗin kai.
Masu sarauta su ne mafi kusanci da al'umma, kuma a wajensu ake fara kashe irin wutar wannan rikici. Shi ya sa ma mai martaba Sarkin Darazo, Alhaji Babe Ibrahim Bababa, ya ja hankalin al'ummar yankin baki ɗaya.
Mu ba da zuciyar mu haƙuri. Yanzu abin da ya faru abin a Lanzai jiya abin kunya ne, abin takaici. Ainihin Fulani ne namu na gida, 'yan uwa, ba wanda ake cewa sun zo daga wani guri ba, su ne suka kawo wannan, aka samu wannan saɓani tsakaninmu da su, wanda a dukkanku akwai auratayya a tsakani. Abu ɗaya ne, abin da ya doshen Fulani shi ya doshen kare-kare, shi ya Dulali, shi ya Lamfo, shi ya Sabon Garin Lanzai, kuma shi ne Lanzai, kuma shi ne Bayana ba. Yanzu waɗanda suka yi ta'annacin nan 'yan uwansu ne, wani ɗan gwaggonsa ne, wani ɗan kawunsu ne. Ana ci gaba ko ina, amma mu rashin zaman lafiya ya hana mu ci gaba.
Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce jami'anta ba za su bar garuruwan da aka yi rikicin ba har sai komai ya koma daidai. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To wannan sabon rikici dai ya haifar da fargaba da ake ganin ka iya kawo koma baya ga fannin noma a ƙasar da dama fannin ke fuskantar wato matsaloli. Kan wannan batu ne daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Dr. Jazuli Muhammad Bichi, daraktan cibiyar horas da kiwon dabbobi a jihar Kano. Na kuma fara da tambayarsa kan yadda su masana ke kallon rikici tsakanin makiyaya da manoman.
Idan muka duba tun magabatanmu zamanin Sardauna, ai dalilin da arewa ma a 1965 aka ƙirƙiri gandun daji kenan, aka mai da gandun daji wurin kiwo. Wannan hangen nesan da suka yi tun wannan lokacin shine don a kiyayi irin wannan matsala da za su iya zuwa. To kuma kamar yadda na ce, yana da abubuwa da yawa, saboda su kansu makiyayan nan suna nan kashi-kashi da yawa, kala-kala. Akwai makiyayan da ke tafiya da shanu misali tun daga Nijar su biyo ta Najeriya har ma su wuce Najeriya. Akwai makiyaya da ake rigima da su 'yan cikin gida.
Akwai kuma kashin makiyaya da dama suna zaune ne a waɗannan garuruwan manya tsakaninsu da manoma da Fulani.
Haka, Dakta, a matsayinku na masana, me yasa kuke ganin har yanzu ake ci gaba da samun irin waɗannan rikice-rikice na tsakanin manoma da makiyaya duk da ƙoƙarin da gwamnatoci suke yi, kamar yadda ka faɗi cewa a gwamman shekaru da suka gabata gwamnatocin da suka shuɗe sun ɗauki matakai da za a iya daƙile wannan matsala?
Misali ma idan kika ɗau wasu jihohin, ai sun sa kwamiti da manoma da makiyaya a ciki, wanda idan an hango ɓannan nan ake ƙoƙari da sauri a je a shiga tsakani a raba ta. To amma kamar yadda na ce, wasu ma fa makiyayan ba a san daga ina suka fito ba. Saboda mu ta ko ina shigowa ake cikin Najeriya. Saboda haka dole sai an yi wani mataki a gane daga ina mutum ya fito, a bashi takarda da sauransu. Idan ba haka ba, idan mutum ya san zai zo ya banna ya gudu ko ya ɓuya ko in an taso masa ya ɗau makami da sauransu, to rigima ba za ta ƙare ba.
Alal ga misali, gwamnatin Bauchi a baya ta taɓa ƙwace wasu filayen noma domin rage rikici. A ganin ka, me yasa wannan mataki bai kawo ƙarshen wannan matsala ba gaba ɗaya?
Ai filayen da wasu suke nomawa, ai wasu yawancinsu wasu gandayen daji ne na makiyayan, wasu burtaloli ne na makiyayan. Akwai duk rigingimun, misali in kika ɗau ko da Zamfara, ai matsalar Zamfara ta fara ne daga gurin kiwo da aka raba wa manoma suka cinye suka koma suna noma, makiyayan ba su da wuri. Kin san mun samu wasu jihohin da 'yan siyasa shugabanni suke sai da wuraren ma, suke ba da burtalolin saiwa da manoma, su kuma manoma fa sun sani shekara da shekaru, amma sai su je su huɗe su noma.
To, Dakta, wani irin tasiri ne waɗannan rikice-rikice za su yi ga samar da abinci, musamman ma a Najeriya da ake kokawa yanzu ga matsalar tsaro ta sanya manoma ba sa iya zuwa gonakansu, musamman a yankunan karkara su yi noma, ga kuma wannan rikici?
Babban tasirin da zai yi shine za a kasa noma abincin ma. Kuma kin san duk ƙasar da ba ta iya noma abincin da za ta ci tana cikin matsala. Kuma tana iya haifar da babban rigima ga wannan al'ummar.
To, Dakta, waɗanne irin matakai ne ya kamata a ce gwamnatoci sun ɗauka wajen ganin cewa sun daƙile wannan rikici na makiyaya da manoma, musamman a yanzu da damina ta riga ta ke kunno kai, domin a ga cewa ba a samu matsalar samar da abinci ba a ƙasar?
To, na farko dai sai an kiyayi wuraren da suke dama can na makiyaya ne za su je su kiwo, na ɗaya kenan. Saboda matsalar da makiyayi yake fuskanta, rayuwar shi ta alaƙa kan dabbobin nan ne. Yanzu zafin ranin da ake yi yanzu ba abincin ko ina da dabba za ta iya gani ta ci. Saboda haka su ma makiyaya sai sun riƙa yin taka tsantsan, suna canjawa kamar yadda zamani yake canjawa. Ka aje dabbobin da za ka iya riƙewa, da za ka iya kashe ma kuɗi. Su kuma gwamnatoci sai sun hana wannan saide-saide da ake na burtali da gurin kiwo da sauransu.
Dr. Jazuli Muhammad Bichi kenan, daraktan cibiyar horas da kiwon dabbobi ta Kano. Da haka kuma muka ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a wannan Juma'ar ce shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ke kammala ziyarar aiki ta kwanaki 2 da ya kai ƙasar Turkiyya, inda ƙasashen biyu suka ƙara ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin su tare da rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da dama da suka hada da manyan makarantu da kasuwanci da kiwon lafiya da kuma wato fannin diflomasiyya. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana tasirin wannan ziyara ga ƙasar ta Nijar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Yayin wannan ziyarar aiki da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya kai a ƙasar Turkiyya, ya gana da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, inda bayan da tawagar ƙasar ta Nijar ta gudanar da tattaunawar aiki ta hannu da hannu da ɓangaren ƙasar ta Turkiyya a ƙarƙashin jagorancin shugaba Erdogan, shugabannin biyu sun jaddada aniyarsu ta ƙarfafa dangantaka da ɗaukaka tarihi a tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai ga masu sharhi kan al'amuran da ke gudana a harkokin tafiyar da mulki a ƙasar ta Nijar, ta bakin Umaru Kante, ya ce Turkiya ƙasa ce da ake iya cin riba sosai idan aka yi kyakkyawar hulɗa da ita.
Idan ka duba fannoni wayanda aka ɗora ma hannu aka ƙara ƙarfafa su, akwai na kiwon lahiya, akwai na ilimi, akwai misali na kasuwanci, kuma akwai na harkar tsaro. To idan ka ɗauki wannan fannonin su kaɗai, fannoni ne wanda idan babu su babu ci gaba a kowace ƙasa ta duniya. To gaskiya ni ina ganin ƙasa ce wadda ake iya amfana da ita sosai.
A fannin ilimi, ɓangarorin biyu dai sun cimma yarjejeniyoyi na tsakanin jami'o'i Daga shekara ta 2026 zuwa 2030. An kuma rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ta shafi hukumar haɗin gwiwa ta tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ministan kula da harkokin kasuwanci na Turkiyya Omer Bolat da kuma takwaransa ministan harkokin kasuwanci da masana'antu na jamhuriyar Nijar Malam Abdullahi Saidu. Sai dai da yake magana kan ribar da Nijar ɗin ka iya ci na waɗannan yarjejeniyoyi, Kasim Isa, tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙwadago a jamhuriyar ta Nijar, ya ce ko da shugaban ƙasa ya yi aiki an cimma yarjejeniyoyi, sai fa a nan gida masu kula da aiwatarwa sun yi nasu aikin yadda ta kamata za a ga ribar.
Shi shugaban ƙasa kamar mai gida ne, ya je ya yi farauta, ya kawo nama, ya kawo shinkafa, ya kawo gyaɗa, ya kawo abubuwa iri-iri. Idan a gida ya kawo, babu wanda za su sarrafa wannan abincin ya yi daɗi, to sai a yi ɓanna. Dole ne sai da gwamnati wadda ta cincinta, kowane yana a matsayin kishin nan da abubuwan da alƙawarin shi shugaban ƙasa ya ɗauko, shi zai je ya aikata su.
A fannin kiwon lafiya, ministan kula da harkokin kiwon lafiya na Turkiyya Kemal Memisoglu da takwaransa na Nijar Garba Hakimi sun yi musayar yarjejeniyoyi game da aikin haɗin gwiwa da kuma batun canzawa asibitin amintaka na Nijar da Turkiyya wuri da kuma inganta shi. Dr. Ila Ayuba shine shugaban ƙungiyar manyan likitoci ta Sanfamer ta ƙasar Nijar, ya ce suna da kyakkyawan fata dangane da wannan ziyara, musamman ma a fannin kiwon lafiya.
Musamman bisa ga horo, likitocinmu su tahi Turkiya su ƙara sani bisa ga wani fanni na musamman, kuma bisa ga kayayyakin aiki, musamman kaya na binciken jini ko na binciken ƙwaƙwalwa da sauransu, kuma bisa abin da shahi magani, in akwai wani horo wanda mutanen mu za su ta su zo su yi.
A fannin harkokin diflomasiya dai, ƙasashen biyu sun kuma sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin kwalejin diflomasiya ta ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Turkiya da cibiyar nazarin harkokin diflomasiya da dabaru ta ƙasar Nijar, wanda ministan tsaron ƙasa na Turkiya Yasar Guler da ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare suka yi masa takardu bayan rattaba hannu. Sannan shugaba Tchiani ya jinjina yadda ake tafiyar da hulɗa ta tsaro tsakanin Nijar ɗin da Turkiya. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Idan shirin ya nufi yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, rundunar sojin Isra'ila ce ta sanar da kashe babban kwamandan Hezbollah Haitham Ali a wani hari ta sama da ta kai babban birnin ƙasar Lebanon, kwana guda bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta kan Lebanon. Wakilinmu na yankin Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga birnin Alkahirar Masar.
Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da kashe babban kwamandan Hezbollah Haitham Ali Tabatabai a wani harin da ta kai ta sama kan babban birnin ƙasar Lebanon Beirut, kwana guda bayan da shugaban Amurka Trump ya yi ikirarin ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta kan ƙasar ta Lebanon. Kafin hakan dai dama ministan tsaron Isra'ila Israel Katz, wanda ya nemi mazauna garuruwa 11 a kudancin Lebanon da su fice daga cikinsu don kada farmakin da dakarunsu za su kai su ritsa da su, ya ce muddin ƙungiyar Hezbollah za ta ci gaba da gagarar mahukuntan Lebanon, to Isra'ila za ta ci gaba da faɗaɗa ikonta a ƙasar don ƙarfafa tsaronta.
אני הזהרתי את נשיא לבנון.
Ya ce ina gargaɗin shugaban Lebanon da ya kwanda sanin cewa kasa kwanci ɗamarar Hezbollah da ya yi na nufin ya kasa aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da Isra'ila ta cimma da ƙasarsa kenan, lamarin da zai ba mu halaccin ci gaba da faɗaɗa ikonmu a ƙasarsa don farautar 'yan ƙungiyar ta Hezbollah a ko'ina suke a ƙasar. Tuni dai shugaban ƙasar ta Labanan Joseph Aoun ya caccaki Isra'ila kan abin da ya kira mungun tanadin da take da shi kan ƙasarsa, duk da kyakkyawar aniyar da ya nuna ta wajen shiga tattaunawa da ita da ma cimma yarjejeniyar zaman lafiya da ita wacce ya kamata ta fara aiki tun daga yau. Kamar yadda ya cicciki ƙasar Iran kan irin katsalandan ɗin da take a ƙasarsa ta hanyar ziga ƙungiyar Hezbollah ta ci gaba da keta yarjejeniyar da ƙasar tasa ta cimma da ƙasar ta Isra'ila, lamarin da ke ƙara jefa dubu dubatan 'yan ƙasarsa cikin halin ƙaƙanikayi.
هذه المفاوضات ليست ضعفا.
Ya ce shigar mu tattaunawar da muka yi don cimma yarjejeniya da Isra'ila ba mun yi shi don tsoro ko kasawa ba ne. Idan har Amurka ba za ta tirsasa wa Isra'ila mutunta wannan yarjejeniyar ba, to a shirye muke mu ɗauki matakan kare kanmu da ƙwanjinmu.
Kamar yadda muke gargaɗin Iran da akuyarta ta kiyaye ramar mu, ba za mu sake yadda ta dinga amfani da ƙasar mu don cimma muradun raɗin kanta ba.
لم نعد ورقة.
Duk hakan dai na wakana ne a daidai lokacin da ƙungiyar ta Hezbollah ke sake jaddada matsayinta kan yarjejeniyar da ƙasar ta Lebanon ta cimma da Isra'ila a jiya a birnin Washington na Amurka. Yadda shugaban ƙungiyar Qasim Na'im ya siffanta yarjejeniyar da wani mungun.